Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni, Sani Yakubu Jahun. A babban labarin namu na yau za ku ji cewa shugaba Trump ya sauya matsayi daga goyon bayan Putin zuwa marawa Ukraine baya. Yanzu haka yana tura makaman kariya na Patriot yayin da NATO ke ɗaukar nauyin biyan kuɗin. Ya kuma yi barazanar ƙaƙaba haraji mai tsauri ga Rasha idan ba su cimma yarjejeniyar zaman lafiya ba cikin kwanaki 50. Duk da cewa ya sha alwashin kawo ƙarshen yaƙin cikin rana guda, yanzu kuma Trump na amfani da kasuwanci wajen taimakawa Ukraine. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanin labaran. A Isra'ila kuma za ku ji cewa Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu na fuskantar suka daga sojojinsa bayan ya gabatar da shirin matsar da Falasɗinawa miliyan 2 zuwa sansanonin da ake kwatanta su da sansanin azaba na 'yan Nazi a yaƙin duniya na biyu. Rundunar IDF ta ce hakan na iya kawo ƙarshen tattaunawar zaman lafiya da Hamas. A Amurka kuma za ku ji cewa shugaba Trump ya fusata magoya bayansa bayan ya ƙi cika alkawarin da ya ɗauka na sakin takardun Epstein. Sun zarge shi da ɓoye gaskiya yayin da Elon Musk ya buƙaci ya cika alkawarinsa. Babbar lauya Pam Bondi ta ce babu jerin sunaye ko shaidar barazana daga Epstein, amma magoya baya sun ƙi yarda da ita. Trump na ƙoƙarin kare Bondi yayin da fushin jama'a ke ƙaruwa. To bari mu fara da labarin sauya matsayar Trump a yaƙin Ukraine, inda yake kwatanta Putin da wanda da safe zai yi magana cikin salo da murmushi, amma da zarar dare ya yi sai ya aika da ruwan bama-bamai Ukraine. Waɗannan kalamai ne da shugaba Amurka Donald Trump ya furta kan Vladimir Putin. Har yanzu dai akwai wata dangantaka mai sarƙaƙiya tsakanin waɗannan shugabanni biyu, wato daga gaisuwa da yabo zuwa takaici da kuma cin fuska. A lokacin zaɓen shekarar 2016, Trump ya yaba wa Putin yana kiransa da dattijo mai basira. Bayan ya lashe zaɓe, Putin ya kasance cikin shugabannin farko da suka taya shi murna. Sun yi taro sau da dama, sun yi waya da juna, har ma Trump ya kai ga cewa Ukraine ce ke da laifi a rikicin da ya barke a gabashin Turai tsakanin Ukraine ɗin da Rasha. Amma yanzu abubuwa sun sauya, Trump ya ce Putin ya zama abin takaici. Yana ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya, amma da zarar dare ya yi sai ya harba makamai masu linzami zuwa Ukraine. Ga abin da yake cewa. Yana magana mai kyau, amma da zarar dare ya yi sai ya harba bama-bamai kan mutane, kuma ba na son hakan. Ma'ana dai a nan Trump ya ji cewa kamar an yaudare shi, wannan ne ya sa yanzu ya juya baya ga Putin yana goyon bayan Ukraine a bayyane. A yau Trump ya karɓi shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte a fadar White House. Ya bayyana cewa Amurka za ta tura makamai zuwa NATO, amma NATO ce za ta biya kuɗin makaman. Waɗannan makamai kuma za a tura su ne zuwa Ukraine domin kare kanta daga hare-haren Rasha. Suna da kuɗi, suna da ƙarfin zuciya, mu ma muna da ra'ayi iri ɗaya, amma mu dai ba za mu ci gaba da kashe kuɗinmu ba. Mun riga mun kashe kuɗi da yawa, amma za mu aika da mafi inganci daga cikin makamanmu, kuma NATO ce za ta kula da komai. Amma fa ba makaman ba ne kaɗai Trump ke shirin yin amfani da su. Yana barazanar sakawa Rasha haraji na biyu, wato secondary tariffs. Haraji mai tsanani wanda zai hau kan dukkan kayayyakin da Rasha ke fitarwa idan bata amince da ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya cikin kwanaki 50 ba. Kuma wannan haraji zai iya kaiwa har 100%. Sai dai dama can Rasha ita ce ƙasar da aka fi sanya wa takunkumi a duniya. Yanzu haka tana da takunkumi fiye da 20,000 a kanta, saboda haka wannan sabon haraji zai ƙara nauyi ne kawai, amma ba lalle ya kawo sauyi ba. A gefe guda kuma Trump ya taɓa yin alkawarin cewa zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine cikin kwana guda, wato a rana ɗaya tak bayan ya hau karagar mulki. Saboda haka sai ya dakatar da tallafin makaman da yake tura wa Ukraine. Yana mai zargin shugaban Ukraine Vladimir Zelensky, yana mai cewa zaman lafiya ba zai yiwu ba har sai shi da Putin sun zauna a teburin sulhu. To amma yanzu kwanaki da yawa sun shuɗe, kusan watanni 6 ake magana, kuma har yanzu ba a ga ƙarshen yaƙin ba. Hasali akasin hakan ne ma ke faruwa. Trump na aika wa Ukraine da garkuwar kariyar sararin samaniya ta Patriot Missile Systems, makamai masu ƙarfi na kariyar sararin samaniya. Ko da yake Trump bai bayyana yawan adadin makaman ba tukunna, amma ya ce Ukraine tana buƙatar kariya, kuma NATO ce za ta biya Amurka kuɗin makaman gaba ɗaya. Za su biya 100% na kuɗin kayan.
Wannan shine abin da muke so kuma abin da ya kamata tuntuni ya faru. Biden ma bai taɓa tambayar yin hakan ba. Mu muna cikin wannan sabgar da dala biliyan 350, amma Turai suna da dala biliyan 1 ne kacal. Su ne ma ya kamata su fi shiga ciki. Idan muka aika da makaman, sai su su biya kuɗin makaman. Hakan ba ya fi ba da ma'ana ba? Abin mamaki, yanzu Trump yana aikata abubuwan da ya taɓa yin suka a kai lokacin gwamnatin Biden. Shugaban na Amurka da ya yi alkawarin cewa zai cire Amurka daga yaƙin Ukraine shine yanzu ke tura makamai. Magoya bayansa da dama ba sa farin ciki da hakan. Amma a gefe guda kuma Ukraine ce ke ta murna da samun wannan sauyi. Kwanan nan Rasha ta kai hare-hare ta sama mafi girma tun bayan fara yaƙin Ukraine. Garuruwa da yawa na ƙonewa, mutane kuma na mutuwa. Saboda haka Ukraine na ganin wannan taimako daga Trump a matsayin babban tagomashi. Yanzu haka jakadan Amurka na musamman Keith Kellogg yana birnin Kyiv, yana ganawa ne da shugaba Zelensky kan tsarin garkuwar kariya daga kai hare-hare ta sama. Zelensky ya ce, "Muna godiya ga shugaba Trump saboda saƙonninsa masu ƙarfi da ya yanke shawarar dawo da tallafi. Muna godiya da goyon bayan jam'iyyu biyu, Republican da Democrat." Duk da haka, Kyiv har yanzu tana cikin shakku, tunda ta saba da sauyin kalaman Trump. A gefe guda, Rasha ba ta mayar da wani martani mai ƙarfi ba, ta dai nuna cewa ƙasashen yamma na ci gaba da turawa Ukraine makamai, amma ba ta soki Trump kai tsaye ba. Abin tambayar a nan shi ne, shin yanzu me ke faruwa da Trump? Komai a wajensa ciniki ne. Ya yi ƙoƙarin samun Putin a gefe ɗaya da Zelensky domin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya, amma Putin bai ba shi damar yin nasara ba, ko kuma wani abu da zai kai gida ya nuna wa jama'arsa. Kuma wannan a gare shi abin kunya ne, sai dai ya kamata mu fahimci wani abu guda. Wannan ba sauyin sheka kai tsaye ba ne zuwa siyasar Biden. Trump na ƙoƙarin nuna cewa shi mutum ne da ke da zimmar kawo ƙarshen yaƙi. Shi ya sa ma makaman da ake tura wa Ukraine a yanzu makamai ne na kariya kawai, kuma yana ƙoƙarin nuna hakan ne a matsayin wata hanyar kasuwanci, domin ya ce NATO ce za ta biya, Amurka na kuma ƙara samun riba, Trump kuma na ƙara bayyana a matsayin jarumi. Yanzu haka dai makamai sun fara kwarara, amma kada ku ɗauka wannan wani saƙon soyayya ne ga Kyiv. A siyasar Trump, aminci yana da sharaɗi. Idan yarjejeniya ta daina amfanarsa, to kuwa tabbas za ta rushe. Putin ya kasa bashi wani abu da zai nuna, kuma ga mutum kamar Trump wanda baya son a same shi da rauni, wannan abun ba abin a yafe ba ne. A halin yanzu wannan dai ba rabuwa ce ta dindindin ba, amma wata alama ce ta samun tsamin dangantaka a abotarsu, ko kuma gargaɗi ne ga Rasha cewa ko da kuwa ta kasance mai iko a gabashin duniya, ba za ta samu komai ba daga Trump, sai dai idan ya ga akwai riba a yin hakan. To yanzu kuma bari mu juya hankali zuwa yammacin Asiya, inda al'amura ke ƙara ɗaukar zafi a Isra'ila saboda wani shiri da Prime Minister Bibi Netanyahu ya gabatar. Rikicin yana ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin gwamnatin Netanyahu da rundunar sojin Isra'ila ta IDF. Rahotanni sun nuna cewa rundunar sojin Isra'ila ta ƙi amincewa da wani shiri na Bibi Netanyahu na matsar da mafi yawan fararen hular Gaza zuwa kudancin yankin, wato yankin Rafa, wanda yanzu ake bayyana shi a matsayin wani sansanin kisan kiyashi ko abin da ake kira da concentration camp a Turanci. A wani zaman majalisar ministoci da ya ɗau zafi da aka yi a daren Lahadi, jami'an IDF sun gargaɗi cewa wannan shirin na Netanyahu zai iya kawo cikas ga tattaunawar zaman lafiya da Hamas da kuma shirin musayar fursunoni da ake yi. Haka kuma sun ce aiwatar da shirin na iya laƙume sama da kuɗi dala biliyan 4 tare da ɗaukar fiye da shekara guda kafin a kammala shi. A cewar bayanai, shirin na Netanyahu yana nufin fara mayar da Falasɗinawa 600,000 zuwa wani birnin jin ƙai da za a gina a cikin garin Rafa, da nufin fitar da dukkan al'ummar Gaza da yawansu ya haura sama da miliyan 2 daga ƙasarsu. Tsohon Firaministan Isra'ila Ehud Olmert, a wata hira da yi da jaridar The Guardian, ya bayyana wannan shiri na Rafa da cewa ya yi kama da sansanin kisa na Nazi. Ya ƙara da cewa tilastawa Falasɗinawa shiga irin wannan wuri na iya ɗaukar nau'i ne na shafe ƙabilar Falasɗinawa daga doron ƙasa.
Bari mu tuna muku cewa a lokacin yaƙin duniya na biyu, concentration camp da ake fassara shi da sansanonin kisan gilla ko kuma sansanin azaba su ne sansanoni wuraren da gwamnatin Nazi na Jamhuriyar Jamus ke tara Yahudawa, 'yan adawar siyasa da sauran ƙabilu. A wuraren ne aka azabtar da miliyoyin mutane, aka ƙwace musu 'yanci, sannan aka bar su cikin yunwa kuma aka kashe su, lamarin da ya jawo abin da ake kira Holocaust a Turanci. A ƙarƙashin shirin Netanyahu, Falasɗinawa da za su shiga cikin wannan sansani za su fuskanci bincike na tsaro, sannan ba za su iya fita ba, kuma rayuwarsu za ta dogara ne kacokan da agajin ƙungiyoyin ƙasashen waje, yayin da rundunar IDF za ta killace su a gefe inda babu makamai a wurin. A farkon wannan watan, ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya bayyana cewa waɗanda ke cikin sansanonin za a ƙarfafa musu gwiwa da su bar Gaza har abada, wato a tilasta musu hijira zuwa wasu ƙasashen. Gidan talabijin na Isra'ila Channel 12 ya rawaito cewa Netanyahu ya fusata bayan da rundunar soji ta ƙi amincewa da aiwatar da shirin cikin sauri, inda ya buƙace su da su kawo masa shiri mai yiwuwa cikin gaggawa. Yanzu haka akwai cikas mai ƙarfi tsakanin Netanyahu da manyan hafsoshin rundunar sojin Isra'ila ta IDF. A farkon wannan watan, babban hafsan hafsoshin soji Herzi Halevi ya gargaɗi Netanyahu a wani zama da cewa shirin zai iya sa Isra'ila ta rasa cikakken iko da take da shi a Gaza. Shugaban Amurka Donald Trump, wanda shi ma ya taɓa fitar da shawarwari makamantan wannan, ya ce ana dab da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta kuma akwai yiwuwar a kammala cikin mako guda. Game da Gaza, har yanzu muna kan tattaunawa kuma muna fatan a shawo kan lamarin nan da mako guda. Za mu ga yadda za ta kaya. To, labarinmu na gaba kuma yana da nasaba da wani rikicin cikin gida a Amurka, wato dangane da magoya bayan Trump da suke cikin fushi. Wannan rigima tana da alaƙa da Jeffrey Epstein, wani ɗan kasuwa mai kuɗi wanda aka samu da laifin jagorantar wani gagarumin shirin safarar mata da cin zarafin yara 'yan ƙasa da shekara 18. Epstein ya mutu a gidan yari a shekarar 2019, kuma yadda mutuwar tasa ta wakana ta jawo cece-kuce. Masu bincike sun ce ya kashe kansa ne, amma wasu sun yi zargin cewa an kashe shi ne domin a rufe bakinsa. Wasu sun ce yana da wani jerin sunaye na manyan mutane da yake yi wa barazana da su, waɗanda suka taɓa amfani da ƙarfinsu wajen cin zarafin ƙananan yara. Wannan jerin sunaye ana ganin cewa zai iya bayyana sirrin waɗanda suka ci moriyar laifin Epstein da ma yadda ya mutu. To, abin tambayar a nan shine, shin me ya haɗa wannan da Donald Trump? A lokacin da yake neman shugabanci, Trump ya yi alkawarin zai saki dukkan takardun Epstein, amma yanzu ya sauya ra'ayinsa kuma magoya bayansa sun fusata game da hakan. Suna zargin gwamnatin Trump ta ci amanar su, don haka shugaba Trump ya hau kan shafukan sada zumunta yana mai tsawatarwa ga magoya bayansa, yana cewa kar ku ɓata lokacinku da ƙarfinku akan Epstein. Amma wannan tsokaci ya haifar da tambayoyi guda biyu. Shin me ke cikin waɗannan takardu na Epstein? Kuma me yasa shugaba Donald Trump ke ɓoye su? Elon Musk ya ƙara hura wutar rikicin. A ƙarshen makon da ya gabata ya farwa Trump kai tsaye akan shafinsa na X. Ya ambaci Epstein sau shida yana roƙon mutane su daina magana a kansa. To me zai hana kawai ya saki takardun kamar yadda ya yi alkawari? Wannan rubutun ya bazu sosai akan intanet ya kuma mayar da hankula kan Trump. A matsayinsa na ɗan takara a baya, Trump ya ce zai bayyana gaskiya game da Epstein, amma yanzu da ya zama shugaban ƙasa yana nuna jan ƙafa da sanda. A makon da ya gabata, babbar lauya ta Amurka Pam Bondi ta fitar da wata 'yar takarda gajeriya game da batun Epstein. Mutane da yawa sun yi fatan gajeriyar takardar za ta bayyana jerin sunayen abokan hulɗar Epstein. Sai dai Bondi ta ce babu wata shaidar da jerin sunaye ko shaidar barazana da Epstein yake yi wa manyan mutane. Wannan takardar mai shafi 2 ta janyo bala'i cikin masu goyon bayan Trump. Wasu sun ce an ɓoye gaskiya ne, har wasu na kira da ta sauka daga kan kujerarta. Amma Trump ya ce a ƙyale ta, yana mai cewa ku bar Pam Bondi ta yi aikinta. Ya kuma sake jaddada cewa baya so a ɓata lokaci akan Epstein. Shin har yanzu kuna magana akan Epstein? Wannan mutumin an gama maganarsa shekaru da suka wuce. Kuna so ku ɓata lokaci da ƙarfinku akan wannan banzan? Wannan abin mamaki ne.
Amma wannan magana ta sa ba ta yayyafa wa al'amarin ruwan sanyi ba, sai dai ma ta ƙara iza wutar al'amarin ne. Magoya baya Trump sun ji kamar an juya musu baya. Su da suka tsaya da shi a kowane lokaci, kuma duk da sauye-sauyen manufofinsa, yanzu suna ji kamar ya ci amanar su. Wannan ya bayyana sosai a taron Student Action, inda mutane suka nuna fushinsu da Bondi da kuma yadda Trump ke kare ta. Ma'aikatar shari'a ta bayyana cewa ba za a sake sakin wata shaida ba. An ce an rufe shari'ar, kuma likita da ya yi bincike ya tabbatar da cewa Epstein ya kashe kansa ne. Amma magoya bayan Trump ba su yarda da hakan ba, sun fara tambayar cewa shin me ke cikin waɗannan takardu da ake ƙin saki? Kuma me yasa shugaban da muke ƙauna ke kare Bondi maimakon ya sake su? Waɗannan tambayoyin ne Trump ke so a rufe su, amma al'amarin ya fi ƙarfin hannunsa. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.